A yau da daddare ƙasar Amerika suka kai hari tasoshin nukiliya na ƙasar Iran. Ba kuwa wannan sanarwa face shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, inda yake bayyana cewa ma sun samu nasarar faso a nan tasoshin. Bayan wani harin da ya kai kuma ya ƙara gargaɗin cewa fa wannan harin da aka kai ma ƙasar Iran, kada su ce za su rama, don saboda suka ce za su rama, to abin da za a musu shafi wanda aka musu cikin daren nan. Bayan duk wannan maganar da ya kuma ya ƙara da cewa ƙasar Isra'ila sun fita daga hatsari saboda irin nasarar da suka samu na wajen fasa makamashin nukiliya na ƙasar Iran. Ba a nan kuma gizo ke sakan ba. Bayan duk wannan maganar da shugaban ƙasar Amerika ya yi, ƙasar Iran sun fito sun ce babu abin da ya samu tasoshin nukiliyan su. Sun ce har da aka yi musu iya kashe saman wata tashoshin nukiliyan bai kai can ƙasa inda asalin tashar take ba. Ba wani daɗe ba da yin wani sanarwar da ƙasar Iran suka yi, sai kuma suka ƙara kai ma ƙasar Isra'ila manyan hari wanda suka samu nasarar fasa manyan gidaje. Ba ma iya gidaje ba, da masana'antu su ne kuke ganin su a bidiyon nan. Duk da irin gargaɗi da ko barazana da ƙasar Amerika suke ma ƙasar Iran, bai hana su kai wannan harin ba. Kuma ana zargin cewa fa wannan tasoshin nukiliyan da Amerika suka kai hari fa tamkar tarko aka musu akan dama ana so su faɗo cikin wannan yaƙin. Sai abu na ƙarshe kuma, a cikin wasu manyan ƙasar Amerika sun ce wannan harin da Donald Trump ya kai ma ƙasar Iran ba bisa ka'ida bane, ma'ana da ya karya tsarin constitution na ƙasar Amerika.
Iran ta tabbatar wa BBC cewa ba abin da suka samu cibiyoyin nukiliyar ta guda uku wanda Amurka ta yi kirarin cewa ta kai mata hari a cikin daren jiya. Kun san da cewa jiya da daddare Amurka ta tura jiragen ta na B-2 bombers da zummar je su lalata cibiyoyin nukiliyar Iran. A yayin da shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya fito ya martaba sojojinsa, ya karrama su da cewa sun yi aiki cikin ƙwarewa kuma cikin basira kuma sun yi nasara. Tabbas da Amurka ta yi nasara, da sun nuna mana bidiyo lokacin da suke lalata wannan cibiyar nukiliyoyi. Kuma kenan dole mu yadda da maganar Iran, sai dai mu ce alhamdulillah da fatan nasara. Kuma dole mu tashi mu dage da addu'o'i. Dole fa, wannan dole ne fa, ba wai roƙo ake ba, dole ne mu tashi mu tsaya wa Iran da addu'a, saboda me? Kar mu taɓa bari su cimma Iran. Kuma Iran ai tana da wayo, tana da nazari, ta san me take yi. Ai kafin ta fara ƙera nukiliya ta san irin wannan abu zai zo ya faru. Kun ga kenan dole dama ta yi aiki da basira ta ɓoye nukiliyar ta inda ba a taɓa tunani. Saboda me? Waɗannan Yahudawa, hatta shugaban North Korea ya tabbatar ce shi ba bai san ma da Isra'ila ba fa. Yace shi bai san da Isra'ila a duniya ba, ya ce saboda ba su da ƙasa, ya ce shi bai lissafi ba da su. To har inda irin ƙasashe irin su North Korea za su tabbatar da wannan magana, kun ga kenan Isra'ila dama Yahudawa banda ta dama tun a tarihin addinin Musulunci mun san da cewa fa su banda ma juya ma Allah baya da Allah ya ba su umarni suka iri ba su da wata sana'a. Ku kasance tare da ni, in akwai wani labarai zan zo sanar da ku.
Wato yaƙin Isra'ila da Iran daman yaƙin Amerika ne, domin harin farko da suka fara kaiwa a ina? A Iran. Sun jaraba ne domin su ga za su iya kutsa sararin samaniyar Iran daga Isra'ila. Shi yasa da suka kai harin farko sai suka yi kwanton ɓauna. Harin da suka kai na biyu, wanda yanzu shi ke tada hazo, shi ya kai mu matsayin da muka kai a yanzu a wannan yaƙi, shine suka kai hari a ina? A inda ake yin makamin nukiliya, makarin kare dangi, wanda dama saboda shi ne ƙasar Amerika ta tsargi ƙasar Iran, saboda shi ne ƙasar Amerika ba ta son ƙasar Iran, take so ta hare ta ta kowane hali, take so ta yaƙe ta ta kowane hali. Wato da aka kai hari na biyu sai Amerika ta ga ba ta samu nasara ba. To yanzu har shi Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, har ya fito ya ce wanga yaƙi, wanga hari da ya kai da sa hannun Amerika. Sai Amerika ta rugo da gudu ta ce wallahi ita ba da sa hannunta ba, ita ba ta goyon bayan wannan hari da aka kai. To da suka gani cewa harin da suka kai bai biya buƙata ba kuma bai cika gurinsu ba, shine yau Amerika sai da ta yi to gaba da gaba ta je ta kai hari. Dan yanzu hirar da nake muku, Donald Trump ya hito ya yi kirarin cewa lalle sun kai hari a inda ake haɗa makamin nukiliya na ina? Na ƙasar Iran. Sun kai wannan manya-manyan hari, sun kai hari da jiragen su kuma sun samu kai nasarar harin, wanda a yanzu dai ba za mu gaskata Donald Trump ba, domin saboda yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Amurka wanda ake zargin suna da ƙarya a cikin su, sun tara ƙarya ta kowane ɓanni, sun mutane ne makaryata ne, wanda daman asalin su mutane ne makaryata, amma shi yayi fice daga cikin duka sauran shugabannin ƙasar Amerika. Dan shi yasa yanzu ba za mu gaskata shi ba sai mun ji yadda Ayatullahi ya fito, shugaba na ƙasar Iran, shugaban daular Islama, shugaban jagoran musulunci a yanzu a wannan yaƙi na yadda ake yin shi tsakanin musulmi da arnan Yahudawa. Dole sai mun ji ta bakin shi ne lalle za mu tabbatar da cewa yayi wai harin da Amerika ta kai an samu nasara ko ba a samu nasara ba, sun yi ɓanna ko ba su yi ɓanna ba. Wato kullum ba mu za mu gushe ba muna cewa Allah ya ɗaukaka musulmi da musulmai, Allah ya karya kafirai da kafircinsu, Allah ya karya kafirai da kafircinsu. Domin saboda wannan yaƙi da muke gani cewa yanzu Amerika harin da ta kai ta ƙara tunzura abun, kuma muna tabbatar mata da cewa ta karɓi goron da wallahi tallahi sai ta yi nadama, sai ta yi nadama da ta hito zahiri ta ce ta yaƙi Iran, ta kai hari a Iran. Wallahi sai ta yi nadama, sai ta yi nadama da idanunta insha Allah rabbi. Allah ya ɗaga Iran, Allah ya ɗaga Iran, Allah ya ɗaga Iran.